بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara haɗuwarmu a daidai wannan lokaci a wannan gari mai albarka, gari na Mayo Belwa, a wannan jiha tamu ta Adamawa, ina miƙa mana gaisuwar da Musulunci ya shar'anta ta a tsakaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 29 ne ga watan Almuharram, shekarar hijira ta 1444, wadda wannan lissafin ya yi daidai da shekarar miladiya 27 ga watan Agusta, shekarar miladiya 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana taimako cikin abubuwan da za mu faɗa, ya datar da mu zuwa ga abin da yake daidai. Malamai sun gabatar da wa'azuzzuka tun kafin sallar magariba har zuwa bayan sallar magariba zuwa yanzu. Malami na ƙarshe shine ɗan uwa Malam Adam Idris Adam Almadani daga garin Mubi, wadda Mubi ɗaya ce daga cikin garuruwan da suke ɗauke da malamai na Ahlus Sunna a wannan jiha tamu, da sauran malamai waɗanda suke tare da mu a yanzu da waɗanda kuma sun zo sun gabatar da wa'azuzzuka sun tafi. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da ababen da suka gaya mana, ya ba mu ikon aiki da waɗannan wa'azuzzuka, su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu sakayya da mafi alkhairin abin da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yake sakanta wa bayinsa da shi idan suka aikata aiki na alkhairi. ‘Yan uwa, rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Rai, idan ka ɗauke addini, babu abin da ya zama wajibi na farko da za a kare wa ɗan adam shi ya wuce ran da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Ka iya cewa addinin da rai suna tafiya Hassan ne da Usaini, idan babu wannan babu wancan. Kafin ka yi addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, akwai bukatar kana da rai. Idan ba ka da rai, ba a lissafin addini dangane da kai. Wanda bai iso gidan duniya ba, ba a shar'anta masa wato shari'o'i da aka shar'anta mana ba mu yanzu baligai. Allah ya shar'anta mana waɗannan shari'o'i kasantuwar mu mu musulmi kuma baligai. Amma da Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi rayuwarmu, to an rufe mana wato littattafanmu, kamar yadda hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka. Kenan kafin a addinantu ana bukatar rai, rai kuma in an ba da shi ana bukatar addini, domin abubuwan nan biyu su haɗu su amfanar da mutum a ranar gobe ƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki da ya bai wa ɗan adam rai, shi ne kaɗai yake da ikon karɓar rai na ɗan adam a lokacin da ya ga dama, ba tare da hanya ce, hanyar da shari'a ta yadda da laifi mafi girma da ɗan adam zai aikata na zalunci. Saboda haka shari'ar Musulunci ta haramta mana kisan rai babu dalili.
Yanzu nan malam yake karanta mana hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake bayanin mutumin da yake marar arziki, mutumin da zai zo da kyawawan ayyuka sun karɓu a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, amma za a samu cewar ya cuci wannan, ya zagi wancan, ya doki wancan, ya ci dukiyar wannan, ya yi ayyuka waɗanda suke na zalunci. Saboda haka sai a fara karɓar ayyukansa kyawawa, ana biyan zaluncin da ya wa mutane ‘yan uwansa. Idan kuwa akwai abin da za a karɓa a hannun ɗan adam saboda ya zalunci wani, a mayar wa wanda ya zalunta na aikin alkhairi, malamai suka ce babu zalunci da za a yi wa ɗan adam mafi girma sama da a raba shi da ransa. Kenan idan za ka doke shi, ko ka ƙwace dukiyarsa, ko ka yi wani abu da yake alaƙa da waɗannan, kuma a ranar gobe ƙiyama Allah ya bi wa wannan mutumin kadin abin da kai masa, a ɗibi kyawawanka a bashi, to ku abin da ya fi cancanta a yi wa wannan hukuncin shine raba mutum da ransa. Lalle za a bi masa kadu, a kwata masa haƙƙinsa a wajen wanda ya masa wannan zalunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana dangane da ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam guda biyu, waɗanda su ne Ƙabila da Habila, labarinsu da yadda aka fara yin kisa a gidan duniya, da kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka zo suke bayani akan wannan matsalar. Saboda haka za mu bibiyi waɗannan ayoyi mu ji me ya faru dangane da abin da ya shafi kisan farko da aka fara yin sa a doron ƙasa, kuma me dalili. Allah Maɗaukakin sarki, alaramma yana ce mana, watlu alaihim.
واتل عليهم نبأ ابني آدم إذ بالحق إذ قربا. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi, ka karanta musu, ya kai Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, ko kai mai karatun Alƙur'ani, labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, su ne Ƙabila da Habila. Iz qarraba qurbanan, a lokacin da su biyun suka gabatar da sadaka saboda wata husuma da aka samu a tsakaninsu. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi sadakar ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhar, amma ba a karɓi sadakar ɗayan ba. Cikin fusata sai wanda ba a karɓi sadakarsa ba ya ce wa ɗan uwansa, la'aqtulannak, wallahi sai na kashe ka. Abin da ya faru, malaman tarihi suka ce Annabi Adam alaihi salam matarsa ta kasance tana haihuwar ‘ya'ya tagwaye, tana haifar namiji da mace. A shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan zamanin, in an haifi namiji da mace, aka samu kuma du wasu namijin da mace, sai a canza wajen aure. Namijin wannan ajin ya je ya auri matar wancan ajin, sannan kuma matar wancan ajin ta zo ta auri namijin wannan ajin. Sai aka samu wato Ƙabila da abokiyar haihuwarsa, da Habila da abokiyar haihuwarsa. Shari'a ta gabata akan cewar Habila ya zo ya auri abokiyar haihuwar Ƙabila ta matarsa, sannan shi kuma Ƙabila ya koma ya auri abokiyar haihuwar Habila ta matarsa. Malamai suka ce abokiyar haihuwar Ƙabila kyakkyawa ce, Allah ya yi mata zubi na halittar da ɗan adam zai yi sha'awa a jikin ‘ya mace. Ita kuma ɗayar saɓanin hakan take. To saboda haka shi Ƙabila sai ya so ya bankara shari'ar Allah, tunda tasa ita tafi kyau, ya ce sai a koma a bar shi ya auri abokiyar haihuwarsa. Annabi Adam alaihi salam ya ce masa ba haka za a yi ba, ga abin da shari'ar Allah ta ce. Shi kuma ya ƙi yadda, wadda hakan har ta kai aka ce su kawo kayan sadaka a zo a gabatar a roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda duk Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda a cikinsu su biyun ya auri ita abokiyar haihuwar Ƙabila. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wuta ta cinye sadakar shi Habila. Malamai suka ce shi Habila makiyayi ne, saboda haka da ya tashi ba da sadakarsa ya kawo cikakke kuma ƙosasshen rago ya bayar. Shi kuma wannan manomi ne, tun daga farko gani yake yi dannarsa za a yi, zaluntarsa za a yi. Saboda haka sai ya kawo alkama wacce take ba ta kirki ba, ya zo ya miƙa, domin gani yake kawai dannarsa za a yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wuta ta cinye wannan rago na Habila. A saboda haka ɗan uwansa ya fusata, ya ce cewar to abin da zai faru, la'aktulannak, wallahi sai na kashe ka, sai na kashe ka. Me ya ja wannan? Yana ganin cewa ba a masa daidai ba. Wasu riwayoyin ma suka ce ya gaya wa baban nasa cewar ka fifita ɗan uwana ne a kaina, ka fifita ɗan uwana a kaina. Saboda haka bai ji ba daɗi, yana neman hanyar da za a yi biyu babu, shi bai samu ba, ko kuma in bai aura ba ɗan uwansa shi ma ba zai aura ba. Saboda haka ya ga abin da ya dace masa shine ya kashe shi. Haka dai Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana. Sai shi Habila ya ce masa me?
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Sai ya ce da shi la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace to in ka ɗau hannunka ka kai zuwa gare ni da nufin ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannuna in kai zuwa gare ka ba don in kashe ka. Ni ina jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ibn Kathir ya ce cikin wannan maganar tasa akwai nuni zuwa ga jin tsoron Allah da ƙanƙan da kai da kuma tsoron laifin kisan kai, wadda shi Habila ya nuna. Malaman tarihi suka ce ya fi shi ɗan uwansa Ƙabilan ƙarfi da kuma damar inda abin ya mai da martani ne zai iya ramawa. To amma da ya ce masa inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Ubangijin talikai, saboda haka ba zan yi wannan aikin ba. In ba don haka ba da shi ma ya ce bari in mayar da martani in yunƙura in rama, mu yi fito na fito ni da kai. To hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan musulmai guda biyu suka ɗauki takubansu suka yi fito na fito, ɗaya kashe ɗaya, ya ce dukkaninsu su biyun ‘yan wuta ne. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wanda ya yi kisa kam a sarari yake laifinsa, amma shi wanda aka kashe fa menene nasa da za su yi tarayya cikin wuta? Sai ya ce shi ma yana da burin ya kar ɗan uwan nasa da ya samu dama, ƙaddara ce ta bi ta kansa ya sa bai kashe shi ba, da ƙaddarar ta juyo shi ke da nasara, da shi ne mai kisan, wanda ya kashe da shi aka kashe.
Saboda haka sai ya ce wa ɗan uwansa, ni ina jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda haka ba zan shiga cikin wannan aiki ba, duk da cewa ina da dama, Allah ya yi min ƙarfi in rama. Sai ce, inni uridu.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Sai ya ce da shi, inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jaza'u zalimin. Ni fata nake yi da laifina na kisa da za ka yi a matsayin ka kashe ni, da laifinka da ka aikata kafin kisa na, Allah ya tattara maka su, saboda ka yi laifuffuka biyu, sai ka wayi gari cikin ‘yan wuta, wanda kasantuwa cikin ‘yan wuta wannan shine sakamako na waɗanda suke azzalumai. Duk mutumin da ya yi zalunci, Allah Maɗaukakin Sarki kuma zai saka masa da azabtarwa. Saboda haka wannan shine, ba wai laifina da na yi kafin ka kashe ni duk za a tattara maka a ɗora maka ba, amma ya tabbata a hadisai cewar a ranar gobe ƙiyama wanda ya kashe wani, wanda aka kashen zai zo yana cewa Ubangiji, ka tambaye shi, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, me na yi masa ya kashe ni, me na yi masa ya raba ni da raina? Duk da cewa maganar da malamai ke kawowa cewar za a tattara laifuffukan wanda ya kashe wani, a tattara gaba ɗaya a ɗora wanda ya kisan, malamai suka ce wannan maganar ba ta da asali, maudu'iya ce, ba magana ba ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kuma lalle za a bi masa haƙƙin jininsa a ranar gobe ƙiyama a wajen wanda ya masa wannan zalunci. To saboda haka wannan abu ya faru, shi kuma Ƙabila ya yi ƙudurin sai ya yi wannan kisa. A lokacin ba a taɓa kisa ba a doron duniya. Saboda haka yana ta lissafin yadda zai samu damar ya kashe shi. Malamai suka ce, wata rana shi Ƙabila da yake makiyayi ne ya tafi neman abincin dabbobi, sai ya makara bai dawo ba, sai baban ya tura ɗan uwansa, ka je ka nemo shi, ya yi dare har yanzu bai dawo ba. Wannan ya samu damar daga shi sai shi, a nan ya kashe shi. Da ya kashe shi, sai ya shiga cikin damuwa da ɗimuwa tunda ba a taɓa kisa ba a doron duniya. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi ingantacce cewar daga wancan lokacin har izuwa yau har a naɗe ƙasa, in dai za a kashe ɗan adam bisa zalunci, ba wai bisa ƙa'idar shari'a ba ta ya kashe a kashe shi, bisa zalunci a kar mutum, to wancan ɗan Annabi Adam da ya fara yin kisa a doron duniya yana da kamasho na zunubin da aka yi na kisa har a naɗe ƙasa. Wannan zunubi ya munana, wannan laifi ya yi muni ƙwarai da gaske, ina mutum zai kai wannan aiki? Amma a yau, ‘yan uwa musulmi, ku duba yadda jini na ‘yan adam ya zamanto ruwa ake zubar da shi, jini na mummuni bayi da ƙima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ingantacce, wato a rusa ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala akan kisan ran mummuni. Rusa ɗakin Ka'aba. A yau, musulmi yana da yaƙinin cewa da za a taɓa Ka'aba, to kuwa an ɗauko wani rikicin da duniyar nan ta caɓe kenan, ƙarshenta an samu mafarar tafiya zuwa ga ƙarshen duniya. Amma ga abubuwan da ake yi wanda suka fi haka muni a doron duniya, kuma an yi su, ana kan yin su, kuma hankali yana kwance, shine kashe ran mummuni. A kullum ka tashi a ƙasar nan sai ka ji an salwanta da rayukan mutane, babu gaira babu dalili, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. ‘Yan uwa musulmi, ba za a zauna lafiya ba a lokacin da ake zubda jinannakin al'umma ba su ji ba, ba su gani ba. A nisanci kisan kai in ana nema a zauna lafiya a doron ƙasa, ya ku ‘yan uwa musulmi. Mummunan abu ne ya zama na kisan kai shine ƙawa a yau, har ma ana samun mutanen da suke ganin salwantar da rai ba wani abu ba ne. Na taɓa jin labarin ɗan fashin da ya harbi mutum a gaban iyalansa, Ya shiga gidansa tsakar dare, ya harbe shi a goshinsa, bullet ya fita ta ƙeyarsa, mata sun fito suna kuka, wai ya buɗi baki yake ce musu, "Mijinku ya yi shahada." Wai har ya yi musu tutiya cewa duk kisan da kuke ji ake yi a nan, ni nake yi, sai ka ce wani kayan kirki yake yi. Yau shekara 10 sha wani abu da wannan abin, ina da kyakkyawan zaton mutumin nan ko yana raye, in dai akan wannan aikin da ya yi a wancan shekarun ya yi, shi ma yanzu haka baya cikin jin daɗi. In kuma ba haka ba, shi ma ya gamu da gamansa, ya tafi inda ya kai wancan, kuma yana fuskantar Ubangiji wajen ansa tambayoyin da suke kansa na salwantar da rai, wadda har yake alfahari yana ma izgili da addinin Allah, yana cewa mijinku ya yi shahada. ‘Yan uwa musulmi, mu nisanci rayukan ‘yan uwanmu, wanda ya ba da rai a bari ya karɓi rai don duniya ta zauna lafiya. Larabawa suna cewa, da makashi ya yi haƙuri, da wanda ya kashen ya mutu salin alin ba tare da ka kashe shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.